Na yi alƙawarin in dai kuka yi mini haka, zan karɓi addininku bil haƙƙi. Sa'ad da Sarki Sahibul Hairi ya zo nan a zancensa, sai Imam Sadiq ya yi murmushi mai nuna yarda, sannan ya ce, ya kai wannan sarki, ka sani cewa Ubangiji na ya sanar da ni duk abin da zai faru tsakaninmu tun kafin ku zo wannan birni namu mai albarka. Saboda haka na amince da dukkan sharuɗanku, bisa dalilin hakan nema na zo da wannan badakaran nawa domin na gabatar da shi a gare ku, saboda shi ne zai zamo wakilinmu, wato shi ne abokin tafiyarku. Da izinin Ubangijin gaskiya zai iya yi muku duk abin da ya gagare ku yayin wannan gagarumar tafiya. Amma ku sani cewa wannan badakaran nawa baya magana, amma duk abin da za ku faɗa yana ji, kuma zai iya magana da kai kamar yadda beba yake magana da hannu. Duk abin da zai faru a tsakaninku kada ku matsa shi, kuma kada ku ce za ku yi masa dole, domin za ku sha mamaki. Tabbas dan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. A yanzu haka wannan badakaran nawa ya fito da shirinsa na wannan tafiya tare da ku, kuma na sa an tanada muku guzuri. Shawara ta a gare ku, ko kuma in ce dokar da zan kafa muku ita ce, kada ku kuskura ku yi wani abu da ya jibanci tsafi cikin wannan tafiya ta ku, muddin kuna tare da wannan badakaran nawa. Idan kuwa kuka yi ɗin, za ku iya halaka ko ku shiga mugun hali. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Daga wannan furuci nake muku ban kwana, sai kun dawo wannan birni namu mai albarka bayan cikar burinka. Lokacin da Imam Sadiq ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka ji kamar tatsuniya yake musu, amma a zahiri ba su nuna hakan ba. Nan take suka fito ga baki ɗaya daga cikin wannan gida na masaukin su Sarki Sahibul Hairi. Fitowar su ke da wuya sai suka ga gaba ɗaya mutanen birnin sun taru a waje guda. Ko da fitowar sarki sai jama'a suka taho da yawansu suna yi wa badakaran murna tamkar wanda ya sami mulkin duniya. Ko da ganin abin da ke faruwa sai mamaki ya kama Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf. Sarki Sahibul Hairi ya dubi Imam Sadiq ya ce, me yasa mutanenka suke taya wannan badakaran murna? Sada Imam Sadiq ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi, sannan ya ce, abin da ya sa kaga jama'ata suna wa abokan tafiyar ku murna shine sun san cewa zai tafi jihadi ne, wato ɗaukaka kalmar Ubangijin Musulunci. A ƙa'idar addininmu duk wanda ya mutu a cikin wannan tafarki sai ya sami babban rabo a wajen Ubangijin Musulunci. Don haka gaba ɗaya mu muna kwaɗayi da sha'awar ina ma a ce mu ne wannan badakaran. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suka cika da tsananin mamaki irin imanin waɗannan mutane bisa ubangijinsu. Bayan su Sarki Sahibul Hairi sun yi bankwana da su Imam Sadiq, sai abokin tafiyarsu wato badakaran ya zo gaban Imam Sadiq ya tsaya dab da shi, suka kura wa juna idanu, kawai sai hawa ya zubo wa junansu daga cikinsu a lokaci guda. Nan take suka rungume juna suna kukan zuci. Kai da gani ka san cewa akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Daga can sai suka saki juna. Badakaran ya nufi inda su Sarki Sahibul Hairi ke tsaye dab da aljani da Barus, yana waigen Imam Sadiq cikin alamun damuwa kamar ya fasa tafiyar. Sauran jama'ar gari sai suka ƙura wa badakaran idanu gaba ɗayansu, daga mai zubar da hawaye sai mai ƙwalla. Al'amarin da ya ƙara jefa su Sarki Sahibul Hairi cikin tsananin mamaki kenan. Suka tambayi kansu a cikin zuciyoyinsu, wai shin wannan wani irin matsayi ne wannan badakaran yake da shi ne a wannan birni, har da kowa zai shiga damuwa da baƙin ciki saboda kawai zai yi wannan tafiya? Akan wani dalili ne Imam Sadiq zai zubar da hawayensa a lokacin da suke ban kwana? Waɗannan tambayoyi ne waɗanda ba su san amsar su ba. Amma sai Sarki Sahibul Hairi ya ƙudurce a ransa cewa nan gaba sai ya san amsoshinsu. Ba ta da ɓata lokaci ba, su Sarki Sahibul Hairi, Bawa Haluf da badakaran da Najib suka hau bayan aljani da Barus suka zauna. Shi dai badakaran a can gefe ɗaya ya zauna kusa da Najib, bai kusanci su Sarki Sahibul Hairi ba. Har aljani da Barus ya yunkura zai buɗe fuka-fukansa, sai Imam Sadiq ya tsaida shi, ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ce, ina mai muku tuni da kada ku manta ku yi tsafi muddin kuna tare da badakare na. Yin hakan zai iya kai ku ga halaka ko shiga mugun hali. Sarki Sahibul Hairi ya ce, lalle za mu kiyaye da wannan umarni naka. Take aljani da Barus ya sake yunkurawa ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama, kafin ƙifta ido ya lulluka a can ƙololiyar sama. Ko da badakaran ya leƙo ƙasa ya hango birninsu da jama'arsu sun zamo 'yan mini-mini kamar kiyasai, sai hankalinsa ya dugunzuma, bai san sa'ad da hawaye ya sufuto masa ba, domin gani yake kamar har abada ba zai sake dawowa birninsu ba, bare ya ga jama'arsu. Sai da sa'a 3 ta shuɗe suna tafiya a sararin samaniya, Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf suna ta hirarsu, amma shi badakaran ko kallonsu bai ba, bare ya nuna ra'ayinsa bisa abin da suke tattaunawa.
Kuma tun da aka fara tafiyar ba abin da yake yi face jan wata tasbaha yana ta lazumi abinsa.
Da yake a wannan lokaci ana zabga rana, su Sarki Sahibul Hairi sun sha ruwa aƙalla ya kai sau 7, amma shi badakaran ko sau ɗaya bai buƙaci ruwa ba. Wani al'amari ba ƙaramin mamaki ya baiwa Sarki Sahibul Hairi ba, har ma sai da suka yi tseguminsa suna cewa, wai shi wannan badakaran wani irin mutum ne shi? Anya ko mutum ne? Babu mamaki aljani ne ya yi ɓadda kama. Lokacin da Dabarus ya ji tsegumi na su Sarki Sahibul Hairi sai ya bushe da dariya ya ce, ya shugabana, ai tabbas wannan badakaran mutum ne ɗan uwanku, domin inda aljani ne yana kusanta ta zan gane, amma a cikin mutanen ma shi na daban ne. Haka dai suka ci gaba da surutansu har suka sake shafe sa'o'i 3. A tsawon wannan tafiya badakaran bai yi wata buƙata ba face lazumi, sallah da nafiloli, kuma a duk sa'ad da zai yi sallah ko nafila sai ya kwance farin mayafi a ƙugunsa ya shimfiɗa shi akan aljani da barus, sannan ya hau kan mayafin sannan ya yi ibadarsa, kuma koyaushe alƙibla yake fuskanta. Bayan cikar sa'a 6 da fara tafiyar, sai Sarki Sahibul Hairi ya yi wa aljani da barus umarni da ya sako ƙasa su yada zango. Ba tare ɓata lokaci ba aljani da barus ya bi umarni ya sauka ƙasa ya dira a cikin wani tafkeken daji mai tarin bishiyoyi, ƙoramai da kwazazzabai iri-iri. Na take Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub suka kafa tanti, shi ko badakaran ko kallon su bai ba, bare ma ya taya su aikin kafa tantin. Kafa tantin ke da wuya sai Bawa Halub ya je ya samo itatuwa ya haɗa su waje ɗaya ya kunna wuta. Suka zauna a gun wutar suna jin ɗumi, kasancewar wannan lokaci ana muƙu-muƙun sanyi a wannan nahiyar da suke. Shi kuma wannan badakaran sai ya koma gefe ɗaya ya yi zamansa a ƙas, ya ɗauko tasbaha ya kama lazumi. A daidai wannan lokaci ne Sarki Sahibul Hairi ya fuskanci cewa wannan guri da suka yada zango sansani ne na waɗansu macizai iri-iri barkatai, ga sunan a kwance ko ina babu adadi, wasu manya wasu ƙananu. Kafin ka ce me, tuni macizan suka kewaye harabar wajen gaba ɗaya. Bashiri Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub suka daka tsalle suka haye kan bishiya, sai da suka ƙure can ƙarshen bishiyar sannan suka sami nutsuwa. Dama bishiyar masu irin santsin nan macizan ba za su iya tafiya a kansu ba. Shi ko badakaran nan ko kaɗan bai yi gezau ba da ganin macizan, sai kawai ya ci gaba da karanta addu'o'insa. Macizan kuwa suka yi ta kewaye shi, aka rasa guda ɗaya wanda zai kawo masa hari. Bayan badakaran ya gama lazuminsa, sai kawai ya kwanta bisa buzunsa ya kama barci tamkar ma babu komai a kusa da shi. Macizan suka ƙara zaryarsu a gefen badakaran, sannan duk suka watse suka bar wajen. Duk abin da ke faruwa su Sarki Sahibul Hairi suna makale akan bishiyar suna kallo. Don haka suka ci gaba da tsananin mamakin yadda aka yi wannan muggan macizai suka kasa yi wannan badakaran komai. Bayan tafiyar macizan ne sai Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub suka sako daga kan bishiyar suka tsaya a kan badakaran suna masu mamakinsa. Bawa Halub ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya ce, ya shugabana, ni ko zan so na ga wannan fuskar jarumin badakaran mai ban al'ajabi, wai shin ma saboda me ya rufe fuskar tasa gare mu? Sarki Sahibul Hairi ya ce, ni kaina na ƙagu na ga irin fuskarsa, amma tun da bacci yake yanzu mai zai hana ka yaye rawanin da ke fuskar tasa? Ko da jin haka sai Bawa Halub ya ce, ƙwarai kuwa hakan ya kamata a yi. Kai tsaye ya kai hannu da nufin ya yaye rawanin, carab sai ya ji badakaran ya cafke hannunsa ya matse shi da ƙarfi. Tsananin jin zafin riƙon da ya yi masa bai san sa'ad da ya ƙwallara ihu ba, kuma ya saki fitsari a wando. Badakaran ya buɗe idanunsa yana mai nuna Halub da ɗaya hannun nasa cikin nuna alamun yi masa kashedi. Cikin rawar murya Bawa Halub ya yi ta bawa badakaran haƙuri. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi sai ya tuntsire da dariya da ya ga Bawa Halub ya saki fitsari a wando. Ko da badakaran ya saki hannun Bawa Halub, sai Halub ya rugo da gudu zuwa bayan Sarki Sahibul Hairi ya ɓoye tamkar zomo ya ga kare, yana yi wa Sarki Sahibul Hairi raɗa a kunne ce, ya shugabana, tabbas wannan ba mutum bane, domin da ya danƙe hannuna ji ne kamar zai rugurguza min ƙashi. Kwatacin wannan batu sai Sarki Sahibul Hairi ya sake bushewa da dariya a karo na biyu ya ce, kai tabbas wannan badakaran mutum ne, amma sadauki ne na gaske. Kar ka damu, wata rana za mu kara ni da shi domin na jarraba iyakar sadaukantakarsa. A wannan daji su Sarki Sahibul Hairi suka kwana, sannan kashe gari suka sake hawa kan aljani da barus ya tashi da su sama, aka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe kwana 41 suna tafiya, su sauka nan su tashi can. Duk tsawon waɗannan kwanaki su Sarki Sahibul Hairi Ba su taɓa ganin fuskar wannan badakaran ba, kuma ko wanka ya soyi baya yi inda za su gan shi. Ko da sun bi bayansa suna laɓewa, sai su neme shi sama da ƙasa su rasa shi. Shi kansa Sarki Sahibul Hairi ya tsorata da al'amarin wannan badakaran. Burinsa kawai shine wani abin ya haɗa su ya takale shi da faɗa su gwabza domin ya gwada jarumtakarsa da tasa. A ranar kwana 40 ne cif suka iso dajin da gidan Boka Shamzubul Azwas yake. To fa masu sauraro, za mu tsaya ne ko mu shige cikin dajin? Bari dai mu antaya cikin jejin don mu ga cakwakiyar da take ciki. Tun daga nesa suka hango tafkeken gidan wanda girmansa ya kai na wani garin. Nan fa Sarki Sahibul Hairi da Bawa Halaf suka buɗe baki suna kallon gidan cikin tsananin mamaki da al'ajabi, tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni. Shi da wannan gida an gina shi ne a kan wani tafkeken tsauni mai tsawo da faɗin gaske, kuma ga baki ɗaya gidan da wani irin murtuƙaƙƙen ƙarfe aka yi shi tamkar narkakkiyar dalma. Kai, inda mutum zai iya huda ginin da gatari sai ya kwana 100 yana haka a jikin ginin bai hudo ƙarshensa ba saboda kauri. Da saukar Aljani da Barus kan tsaunin sai ya ja da baya ya tsaya can nesa da gidan, jikinsa ya kama karkarwa saboda tsananin razana. Shi ma Bawa Haluf jikinsa ya kama kyarma, idanunsu suka zazzaro kamar a ce ƙyat ya saki fitsari a wando. Shi ma Sarki Sahibul Hairi duk da kasancewarsa mai dakakkiyar zuciya bai yi yunƙurin komai ba, ko sauka bai yi ba daga kan aljani da Barus, sai ya gaba da karan ya sauka ya nufi gidan gadan-gadan. Sannan sai Sarki Sahibul Hairi shi ma ya sauko ya bi bayansa riƙe da gatarin sihiri wanda ya ɗauko a fadar Sarki Barusa. Sada badakaran ya iso dab da gaban gidan Boka Shamzubul Azwas sai ya tsaya cak ya waiga baya yana mai duban su Sarki Sahibul Hairi. Sarki Sahibul Hairi ya ƙarasa gare shi da sauri ya dube shi cikin alamun rauni ya ce, dakata a nan in dai ba so kake ka halaka ba, bayan na buɗe mana ƙofar shiga gidan nan sai ku biyo bayana. Sa'ad da badakaran ya ji wannan batu sai kawai ya yi murmushi ya tsaya cak a waje ɗaya. Sarki Sahibul Hairi ya je jikin ƙofar da bokansa ya yi masa bayaninta, yana zuwa ya ɗaga gatarin sihiri ya sara mata. Ƙarfin saran ya cika jejin gabaki ɗaya yana mai amsa kuwa da firgitar da dukkan tsuntsayen da ke kan bishiyoyi da duwatsu suka tashi sama fir ba shiri. Sa'ad da kaifin gatarin ya haɗu da jikin ƙofar kuwa sai da tartsatsin wuta ya tashi game da gagarumin hayaƙi kamar ana ɓulɓulawa wuta mai. Bayan hayaƙi ya tashi sai Sarki Sahibul Hairi ya ga ashe inda ya sara a jikin ƙofar ko ƙwarzanewa bai yi ba bare ya fashe. Al'amarin da ya matuƙar razana Sarki Sahibul Hairi kenan, kuma zuciyarsa ta karaya ya dawo daga rakiyar bokaye. A cikin zuciyarsa ya ce, haƙiƙa babu maƙaryaci sama da boka, kuma duk mutumin da ya sallama imaninsa a kansu a ƙarshe ingiza masa ruwa za su yi ya faɗa cikin halaka. Yanzu gashi bokana ya tabbatar mini da cewa da wannan gatari ne kaɗai zan iya sarar ƙofar gidan nan na shiga. Akan haka na sallama rayuwata na ɗauko gatarin. Na sha baƙar wahala da ƙyar na tsirar da rayuwata a ƙoƙarin ɗauko wannan gatarin. Yanzu gashi wahalata duk ta zamo a banza, tun daga gatarin ba zai iya cika min burina ba. Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, haba jarumin uban jarumai, kai kuwa daga yin sara sau ɗaya sai ka karaya? Ai ka ci gaba da jarraba ɓalla ƙofar, wataƙila ka sami nasara. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da saran ƙofar nan babu sassautawa. Tun yana yi da kuzarinsa har ya sare. A ƙarshe ma ya faɗi ƙasa yana haki saboda tsananin gajiya. Ko da ya ɗago kai ya dubi ƙofar da yake sara sai takaici ya lulluɓe shi tamkar ya fashe da kuka. Ba wani abu ba ne ya sa shi takaici ba face ganin cewa har yanzu ko alamar ƙwarzanewa ƙofar ba ta yi ba. Ba zato ba tsammani sai suka ji an bushe da wata irin mahaukaciyar dariya mara daɗin sauti wadda ta cika dajin gaba ɗaya. Sannan aka ce, ya kai wannan makahon sarki wanda ya haukace akan buƙatarsa, kai sani cewa bokanka ya yaudare ka har da ya ce maka gatarin sihirin Sarki Barusa zai fasa ƙofar gidan nan har ka shiga ka iya raba ni da Arfila. To ka sani cewa duk duniyan nan babu wani mahaluki wanda ya isa ya shigo cikin wannan gida nawa, walau mutum ko aljan, ba tare da izini na ba. Ina mai shawartar ka da ka rungumi ƙaddara. Idan ko ka ci gaba da damunmu da saran ƙofar gidan nan, zan hallaka ka na hallaka abokan tafiyarka. Ya kasance kun yi wahalar banza da tafiyar banza daga birninku.
Don ko a tarihi ba za a iya binciko yadda ƙarshen ku ya kasance ba. Yayin da kakkausar muryar ta gama wannan jawabi, sai Sarki Sahibul Hairi ya ji babban nadama ya zo masa. Nan take hawayen baƙin ciki ya suɓuɗo masa. Kawai sai ya sako gatarinsa a kafaɗa ya juyo da baya da nufin ya rungumi ƙaddara. Kawai sai ya ga badakaran ya sha gabansa yana mai yi masa nuni da ya koma da baya. Shi zai buɗe masa ƙofar gidan su shiga. Kai tsaye badakaran ya nufi wannan ƙofa. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi sai ya tsaya daga baya don ya ga iyakar ƙaryar badakaran. Da zuwan badakaran sai ya dafa ƙofar, ya karanta wata addu'a, sannan ya dafa ƙofar da hannunsa na dama. Kamar an buɗe littafi haka ƙofar gidan ta buɗe wanwar. Sai ga hanya zururu zuwa cikin gidan Boka Shanzubul Azwas. Cikin tsananin mamaki Sarki Sahibul Hairi ya rugo da gudu zuwa gaban badakaran, shi ma ba Haluf ya rugo gare shi. Su duka su biyun sai suka yi wa badakaran jinjina. A sannan ne Sarki Sahibul Hairi ya wuce kan gaba zuwa cikin gidan, badakaran shi kuma ya biyo bayansa, shi kuma Haluf ya take masa baya. Najib ne na ƙarshe.
To masu sauraro, za mu shiga gidan Boka Shamzubul Azwas, amma duk wanda yake tsoro sai ya jira mu a waje. Please, kada dai ku manta, duk wanda yake tsoro sai ya jira mu a waje.
Suna gama shiga ciki sai ƙofar ta rufe kanta tana mai bayar da gagarumin sautin rufewar tamkar an saki ƙaton dutse daga sama ya faɗi kan ɗan uwansa. Komai jarumtakar mutum da dakewar zuciyarsa, inda ya shigo wannan gida na Boka Shanzubul Azwas sai ya ci tsoro saboda irin mugayen halittun da aka tanada a cikinsa. Da farko sai da Sarki Sahibul Hairi suka yi tafiya ta rabin sa'a a cikin gidan ba su haɗu da wani abin tsoro ba. Kwatsam sai suka ga wani jibgegen kare ya duro daga sama ya sha gabansu. Ƙarar da ta sama sai da ta firgita su, yayin da ya yi haushi kuwa sai da hantar kowanne a cikinsu ta kaɗa, banda badakaran nan da Najib. Shi dai wannan kare girmansa ya kai na ƙatuwar giwa, yana da kawuna uku. Na ɗaya kan batoyi ne, yana fesar da wuta. Kai na biyu irin na mesa ne, yana fesar da dafi. Shi kuwa kai na uku irin na zalɓe ne, yana zazzago wani irin dogon harshe mai kaifin tsiya kamar zabira. Da yake Sarki Sahibul Hairi ne a kan gaba, yana ganin wannan kare mai kawuna uku sai ya yi wuf ya ɗaga garkuwarsa sama, sannan sai ya ɗaga gatarin sihiri da ɗaya hannun nasa. Nan take karen ya feso wa Sarki Sahibul Hairi wuta da kansa na farko.